Maulana Imam Hassan zaɓen fiyayye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, SC Press TV, tashar Sayyida Zainab alaihi salam. Muna taya dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka murnar zagayowar ranar haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda yake shine jika na farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Imam Hassan alaihi salam yana da girma da matsayi a gurin Allah, wanda yana ɗaya daga cikin ahlul kisa'i wanda Allah ta'ala ya saukar da ayat tadhhir a kansu, da Allah yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatheera." So yana cikin ahlul kisa'i waɗanda Allah ya tsarkake daga ya tsarkake. Sannan Imam Hassan alaihi salatu wassalam an haife shi a ranar 15 ga watan Ramadan, shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Imam Hassan alaihi salatu wassalam yana da girma da matsayi sosai a gurin Allah, wanda yana ɗaya daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Inna Hassan wal Husayn sayyidin shabab ahlil janna." Yana cikin shugabannin samarin aljanna. Sannan mahaifiyarsa ita ce shugabar matan duniya da lahira, Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Sannan mahaifinsa shine Imam Ali alaihi salam, wanda yake shine shugaban dukkan muminai. Kuma Imam Ali shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu." Ma'ana, duk wanda manzo Allah ya zama shugabansa ne, Imam Ali shugabansa ne. To Imam Hassan alaihi salatu wassalam ɗa ne ga Imam Ali alaihi salatu wassalam. Sannan Imam Hassan alaihi salatu wassalam yana da darajoji da kyauta da dukkan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka, so ya gaje su. Wata rana akwai wanda ya zo wajen Imam Hassan alaihi salatu wassalam ya gaigaya mai maganganu na ɓatanci. Imam Hassan yana cikin sahabbansa. Bayan wancan ya gama ya tafi, sai Imam Hassan alaihi salatu wassalam yake cewa: "To ku zo ku raka ni, ku ji abin da zan faɗa masa." Sai Imam Hassan alaihi salatu wassalam yake cewa: "Ka gaigaya min maganganu, to idan abin da ka faɗa a kaina gaskiya ne ina aikatawa, to Allah ya yafe min. Idan kuma ƙarya kai min, to kai kuma Allah ya yafe maka." Imam ya ɗauki wasu dirhamomi ya bashi. Sai wancan yake cewa: "Lallai na tabbata cewa kai ɗan manzon Allah ne, domin ku ba ku rama cuta da cutarwa." Saboda haka Imam Hassan alaihi salatu wassalam yana da girma da matsayi ƙwarai da gaske. Sannan Imam Hassan alaihi salatu wassalam yana cikin wanda Allah ta'ala ya yi ma albishir a suratul Insan, inda Allah yake cewa ya musu albishir da aljanna. Saboda haka soyayya, nuna soyayya ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam wajibi ne. To Imam Hassan alaihi salam shine na farko a cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna taya dukkan masoya manzon Allah da iyalan gidansa murna da samuwar da haihuwar Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maulana Imam Hassan zaɓen fiyayye.